أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu kuma da sake saduwa a jerin gwano na shirye-shiryenmu a kan halayya da ɗabi'u a cikin shari'ar musulunci, wanda a wannan shiri ne muke kawo muku ɗabi'u daban-daban waɗanda suke magana game da ɗabi'u na ƙwarai da kuma marasa a ɗabi'un da ba na kirki ba. Kamar a wannan zango muna kawo muku ɗabi'u wanda ba na ƙwarai ba, wal iyazu billah. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata ɗabi'a wadda ba ta da kyau, kash, ba ta da kyau. Amma dai muna roƙon Allah ya kiyaye ni, ya kiyaye ka, ya kiyaye dukkan jama'an musulmi ga ɗabi'antuwa da irin wannan. Wanda kuma yake da wannan, ya Allah ka raba shi kuma ka ji ƙanshi da rahama ya Ubangiji. Wannan ɗabi'a ita ce saɓa alƙawari. Lalle babban magana. Saɓa alƙawari babban magana ce, kuma ɗabi'a ce wadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ya ƙwace sahabban shi da nisantarta, don mummunar ɗabi'a ce wadda har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya saka ta ɗaya daga cikin waton a siffofi na munafukai. La ilaha illallah. Siffofi na munafukai. Duk da cewa malamai sun ce munafuki kala biyu ne, akwai munafuki na aƙida, akwai kuma munafiki na aiki. To wannan na aiki, munafiki na aƙida shi kan kafiri ne, shine wanda Allah ya gaya mana a cikin suratul munafiqun: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Wannan kafirai kenan, masu ɓoye kafirci su bayyana musulunci. Amma wannan munafiki na me, na gabbai, na jawarih, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da ɗaya daga cikin wasu siffofi guda huɗu, to ya sani yana da ɗaya daga cikin siffofin munafukai har sai lokacin da ya bata. Ma'ana idan ya cika ta waɗannan siffofin ɗaya bayan ɗaya, to ya zama munafuki tsintsa, kamar da ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr al-As, a hadisin da Imam Muslim ya kawo a cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa arba'un man kunna fihi fa huwa munafiqun khalis. Ɗabi'u huɗu ne duk wanda yake da su to munafiki ne tsintsa, sai ya basu. Kuma wanda yake da ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan, to a wannan yana da ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'an munafukai sai lokacin da ya batta. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza hadasa kadhaba. Once yayi magana, idan yayi magana, yayi labari, to dole sai yayi ƙarya. Ta zama jini da tsoka na jikin shi, wal iyazu billah. Kasa akwai wanda ƙarya ta zama shi jiki. Ina za ka? Kasuwa zai je, sai ce makaranta zai je. Da ina ka fito? Daga makaranta, ya ce kasuwa. Shi kan ta zama jini da tsoka ƙarya a jikin shi, baya jin komai. Bal ma in bai ƙarya ba sannan yake jin ba daidai yake ba. Wal iyazu billah. Allah ya tsare mu. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum bai kasance yana ƙarya ba, yana ta kirda da ƙarya, yana ta aikin ƙarya, har a rubuta shi wajen Allah maƙaryaci. Allah ya tsare mu. To idan yayi magana ya ƙarya. Na biyu, idan aka yi alƙawali da shi ya saba. Na huɗu, idan aka amince mashi yayi yaudara. Idan yayi husuma ya haka yayi fajirci ko yayi yaudara ɗin duka.
To mahallin shahid ɗinmu a nan shine idan aka yi alkawari da shi ya saba. Kaga ashe saba alkawari ɗaya daga cikin sifofi ne na me? Na munafukai. Har wa yau jama'a, idan muka duba ya kamata mu san me ake ce ma wai saba alkawari ɗin nan, ko kuma me alkawari. Alkawari shine yarjejeniya akan yin wani abu akan wani sharaɗi. Yarjejeniya akan zartar da wani abu akan wani sharaɗi. Wannan yarjejeniyar tana iya ɗaukar yarjejeniya ta ina son mu haɗu wuri kaza ƙarfe kaza mu haɗu. Mutum ba uzuri ba komai sai ya saba alkawari ya ƙi zuwa wannan lokaci. Ko kuma abin da ya shafi alkawari na wajen aiki, ga alkawarin da aka yi, za mu ɗauke ka, za mu baka albashi kaza, kai kuma ka kiyaye mana kaza da kaza, ka zo ƙarfe kaza, ka tashi ƙarfe kaza, ga aikin da za ka yi. Wannan duk alƙawalla ne da sharuɗɗa da aka ɗauka, wanda waɗannan sharuɗɗan suna matsayin alƙawari. Kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimuna ala shurutihim, musulmi suna akan sharuɗɗan da suka gindaya ma masu, suka gindaya ma kansu. Sai fa sharaɗin da wanda allazi halala haraman aw harrama halalan, sharaɗin da halat ya halatta halat, ya halatta haram ko kuma ya haramta halat. Don haka idan wani sharaɗi ya halatta haramun ba za a yi amfani da shi ba, ko kuma wani sharaɗi ya haramta abin da Allah halatta shi ma ba za a jifa da shi, saboda alkawarin Allah, hukunce-hukunce Allah su suka fi cancanta a zartar fiye da wani sharaɗi da mutane suka ɗaukan makansu. Don haka jama'a mun ji ma'ana abin da ake ce ma alkawari. Alkawari yana iya shiga cikin mu'amalolinmu. Alkawari yana iya shiga cikin mu'amalolinmu na yau da kullum. Auratayya ne, wajen aiki ne, wajen zamantakewa ne, komai da ka sani alkawari idan aka ce to lallai mutum ya kamata ya cika alkawari. Allah Maɗaukakin sarki yaka faɗa a cikin suratul Isra'i yake cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ya ku jama'an musulmi, ya ku mu'minai, ku cika alkawari, saboda alkawari lallai abin tambaya ne. Yana cikin abubuwan da Allah zai tsaye da kai gaban shi ya tambaye ka alkawarin da aka yi da kai kaza ka cika ko baka cika ba, kaza ka cika ko baka cika ba. Don haka jama'a, ashe alkawari babba babba ne, wanda saboda muhimmancin fa alkawari jama'a musulmi, annabi Allah Maɗaukakin sarki da kan shi yayyabi ɗaya daga cikin annabawa. Wani annabi ne, annabi Ismail. Idan muka duba a cikin suratu Maryam, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Allahu akbar. Ya kai Rasulullah ko mai karatu, ka ambaci sunan Ismaila ɗan annabi Ibrahim alaihi salam, kaka ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ambaci tarihin shi, ƙissar shi, labarin shi, sira ɗin shi a cikin Alƙur'ani. Ka sani dai mabuɗi na farko abin da Ismail ya yi fice, ya yi zarra a cikin shi shine ya kasance yana cika alƙawari. Alƙawarin shi yana gazgatar da alƙawarin shi, kuma ya kasance annabi kuma manzo, ko ya kasance manzo rasulan nabiya, manzo ne kuma annabi ne. Allahu akbar. Ba haka jama'a, Allah da kan shi yabi mai cika alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zargi mai saba alƙawari, sai ya nuna mana cewa kenan wannan sifa ta saba alƙawari mummunan sifa ce, bal ma tana cikin manya-manyan zunubai. Amma mu a halinmu na yanzu mun kula da ita. Mutum ya saba alƙawari ko a jikin shi, la ilaha illallah. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin siffofi ne na munafukai, amma mun saba, amma ko a jikinmu ba mu ji cewa mun yi wani abin da ya dace ba. Jama'a, wannan sifa ce ta musulmi, sifa ce ta musulmi. Amma a ko da yaushe mu ko da alkawali aka yi sai a ce fa ba African time ba, wai ba abin nan ba, saboda 'yan Afirka sun saba saba alkawari, sai a ce wai ana ganin Turawa su suke da cika alkawari, wanda Kafin Turawa, mu Musulunci ya zo mana da wannan. Musulunci ya zo mana da kiyaye alkawari, ba wai wasu Turawa ba. Don haka ya kamata mu kula da wannan. Ɗabi'a ce, siffa ce ta mu musulmi kafin ta zama ta wasu Turawa da su ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Su abin da kawai suka sani rayuwar duniya. Suna cika alkawarin domin su gyara zamansu na duniya, amma game da gobe kiyama, gobe da lahira, babu ruwansu, ba su kula ba. To kai musulmi, ɗan uwa musulmi, kai ne wanda Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Kada ka manta da rabon da Allah ya maka a nan duniya, sannan a lahira ma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka a lahira kada ka manta rabonka a nan duniya, gobe alkiyama ma kada ka manta, duka kana da rabo. To me yasa za ka yi sako saki da al'amarin duniyarka, sannan kuma lahirarka kana hali na ko oho? Wal iyazu billah, ba ɗabi'a ce ta kyau ba, mai kyau. Don haka ɗan uwa, a nan ina ganin ya kamata mu ɗan yi tsokaci kaɗan game da dalilai na shari'a wanda shari'a ta yadda ana iya saɓa alkawari. Na ɗaya, mantuwa. Idan mantuwa ta ɗauki mutum, an yi alkawari da shi akan wani abu, mu haɗu lokaci kaza, ko mu yi kaza, ko zan baka kaza, zan yi maka alkawarin ka zo rana kaza zan baka kaza. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kan manta, to wannan kai ana yi maka uzuri, kuma ba za a kira ka mai saɓa alkawari ba. Saboda ɗan adam dama Allah ya yi shi mai yawan mantuwa. Masu hikiman magana suka ce wai summiyal insanu insanan li'annahu kathirun nisyan. An ambaci mutum da cewa a wai ɗan adam ne, insan, daga wannan kalma aka tsago daga kalmar mantuwa, saboda yana da yawan mantuwa. Babanmu ma Annabi Adam alaihi salam, Allah ya siffanta shi da cewa ya yi mantuwa ne lokacin da fa'asa Adamu rabbahu fa nasiya. Allah ya ce ya manta lokacin da Allah ya ce kada ka ci wannan 'ya'yan wannan bishiya, sai ya manta, shi ɗan ya shagaltar da shi sai ya manta. To don haka idan mutum ya manta ya saba alkawari, ba za a kira shi mai saba alkawari ba, kuma Allah ba zai kama shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Suratul Baqara. A cikin Suratul Baqara Allah ke cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kada ka riƙe mu da abin da muka aikata lokacin mantuwa ko kuma lokacin bisa ga kuskure, ya Ubangiji. Haka abu na biyu da ke sa idan mutum ya saba alkawari ba za a zarge shi ba, kuma ba za a kira shi mai saba alkawari ba, shine a ce a tilasta ka. Idan aka tilasta mutum, yana ji yana gani, ya yi alkawari, sai wani abu tilastawa ta zo, ƙila a ya alkawari zai zo wuri kaza, sai wasu suka kange shi suka tilasta shi lalle ba zai zo ba. Ko ya alkawarin zai ba wani abu kaza, sai wani wanda ya fi shi ƙarfi wanda zai iya cutatar da shi ya hana mashi cika wannan alkawari. To kaga kowannan a Musulunci ba zai kama ka ba, dan Allah ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah bai azama rayuwa wani abu sai abin da take iyawa. Don haka la ikraha fid din, addini ma babu tilastawa. Don haka jama'a, idan ya zama tilasta ka aka yi, ba halin da za ka iya cika wannan alkawari, to don haka wannan Allah ba zai kama ka da wannan ba. Abu na uku wanda suna iya sa mutum ya saba alkawari, shi kan ƙarara ba mantuwa babu tilastawa, shine abin da ka yi alkawari cewa za ka ba da haramun ne. Mutum ne ya yi alkawarin cewa ka zo rana kaza zan sai maka giya, wal iyazu billah. Ka zo rana kaza zan biya maka kulob. Ka zo rana kaza zan yi kaza, wani abu na saɓo. To wannan alkawari ba za a cika shi ba. Kuma abin da ma ake so a saɓa wannan alkawari. Saboda me? Saboda babu alkawari ga saɓa ma Ubangiji. Wannan wata rana sai da tuna Aisha tana da wata mata ana ce mata Barira. Sai wa'inda suka mulke ta, wanda suke da ita, da ita Barira ɗin baiwa ce, suka ce ki je ki kawo mun ɗaura miki fansa a biya sai ki zama ‘ya, amma fa wala'i Wala'i yana hannunmu, ma'ana in kin mutu ba mai gadon ki, mu ne za mu gaje ki. Sai da tuna Aisha ta gaya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misa mutane suke wa addini hawan kawara? Lallai bayyuwa duk abin da bai cikin littafin Allah ko da ya kai sharaɗi 100 fa huwa batil, fa huwa batil. Don haka waɗannan kaɗan daga cikin dalilan da ke sa a saba alƙawari, kuma ba za a kira mutum mai saba alƙawari ba. Amma in ba haka ba, to mu sani cewa mutum in wanda ke saba alƙawari yana da ɗaya daga cikin siffofin munafukai. Nan za mu dakata sai mun haɗu haɗuwa ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.